Ina makaranta littattafan yaƙi na Abdulaziz Sani Madakin Gini? Ga fa dama ta samu ga duk mai buƙatar littattafan Abdulaziz Sani Madakin Gini, tsofaffi da sababbi na audio. Zai iya bibiyar mu akan WhatsApp number mu 081 42 23 40 33. Muna tura wa mutane audio complete a cikin farashi mai sauƙi. A yi sauraro lafiya.
Da ɗaukakarka. A sanadiyyar wannan tafiyar ne za ka tsunduma a cikin kogin soyayya, kuma a sanadiyyar wannan tafiyar ne za ka sha baƙar wahala irin wacce baka taɓa sha ba a rayuwarka, har ka ji kamar za ka mutu. A sanadiyyar wannan tafiyar ne za ka san mecece duniya, kuma za ka gane cewa kai kifin rijiya ne, baka san ko ina ba kuma baka san komai ba. Ko da aljani Lazarus ya zo nan a zancensa, sai Zayyan ya bushe da dariyar murna. Al'amarin da ya matuƙar baiwa Lazarus mamaki kenan. Ya dube shi ya ce, "Ya kai, yaya akai? Yaya kai da ya kamata ka yi kuka, amma sai ka kama dariya, alhalin ba daɗi za ka shiga ba, wuya ce wadda baka san irin yanayin da za ta zo maka ba?" Zayyan ya yi murmushi ya ce, "Ai tun ina yaro abbana yake cewa duk ragon namiji kuma matsoraci ba zai taɓa zama gwani ba a wannan duniya. Ni kam ban san tsoro ba kuma ban kasance rago ba, tunda kai shaida ne. Tabbas lokaci ya zo da zan cika babban burina na duniya. Yanzu ne zan yi karo da maza, na ga iyakar jarumtakata, juriyata da iyakar ƙwazona a filin daga." Ko da aljani Lazaru ya ji wannan batu, sai jikinsa ya yi sanyi, ya dubi Zayyan, fuskarsa na nuna alamun tsananin damuwa kamar zai yi kuka, ya ce, "Yanzu shi kenan ni kaɗai za ka bari a cikin gidan nan na yi gadi? Wane irin kaɗaici zan tsinci kaina a ciki, alhalin ni ma na saba da kai ainun fiye da komai a rayuwata? Yanzu ka roƙa mini abbanka a yi wannan tafiyar tare da ni." Kafin Zayyan ya buɗi baki ya ƙara cewa wani abu, kawai sai suka ga Boka Zaurus ya fito daga cikin ɗakin halwarsa, fuskarsa cike da tsananin damuwa, kuma idanunsa sun kaɗa sun yi jawur, hawaye na shirin zuba. Al'amarin da ya matuƙar dugunzuma hankalinsu kenan, domin ba su taɓa ganinsa a cikin wannan yanayi ba. Kawai sai ya dube su su biyun ya ce, "Ya ku fara shirye-shirye, gobe da sassafe za mu tafi inda za mu riski abokan tafiyarmu don tafiya fadar Boka Durusul Fannar." Ko da jin wannan batu, sai Zayyan da aljani Lazarur suka kamu da tsananin farin ciki, suka rungumi junansu suna ƙyalƙyala dariyar farin ciki bisa wannan albishir da suka ji ya fito daga bakin Boka Zaurus. Ko da Boka Zaurus sai ya juya ya koma zuwa cikin halarar tsafinsa, ya mai da ƙofa ya rufe ƙofar. Aljani Lazaru ya kasance gajere ainun, domin tsawonsa bai wuce kamu 3 ba. A cikin zuriyar aljanu na duniya, danginsu ne sarakunan wadanni. Yana da gemu kamu 5, ko a tsaye yake sai kaga gemun yana sharar ƙasa. Haka kuma ko kaɗan ba shi da nauyi, domin Zayyan na iya ɗaukarsa ya yi wurgi da shi tamkar takarda ya cillar da ita gefe. Kashegari kuwa tun da duku-duku.
Duku-dukun safiya Zayyan da aljani Lazaru suka kammala shirinsu, suka ɗora guzurinsu a kan raƙumi. Dama a daren ba su yi wani isasshen barci ba saboda ɗauki da murnar wannan tafiyar da za su yi. Don sai da suka kusan raba dare Lazaru yana baiwa Zayyan labarin yadda yanayin dazuzzuka suke da kuma irin abubuwan tashin hankali da ke cikinsu. A duk sa'ad da ake baiwa Zayyan irin waɗannan labarin, sai ya tsinci kansa a cikin tsananin farin ciki, ya ji babu abin da yake so sama da ya gan shi a cikin daji yana haɗuwa da dukkan irin abubuwan da ake bashi labari. Bayan su Zayyan sun kammala shiryawa, sai ka boka Zairus ma ya fito daga cikin turakarsa, ya yi shiga irin tasu ta bokaye. Duk damatsan hannayensa cike suke da guraye, a wuyansa yana sanye da wata laya, sannan a zagaye da ƙugunsa wani lafcecen guru ne. Rigar da ke jikinsa ta fata ce, sai kuma gajeren wando shi ma na fatar jimina. Babu komai a hannunsa face wata jar isga, sannan ya sanya takalma na fatar maciji a ƙafafunsa. Babu wani kaya a hannunsa mai nuna alamar cewa ya ɗauko wani guzuri. Shi kuwa Zayyan ya yi shiga ne irin ta yaƙi, ya sanya baƙin silke kuma ya rataye wata zabgegiyar takobi a bayansa. Gashin kansa kuwa ya tattare shi ya ɗaure shi a gadon bayansa, ya zuba shi bisa kafaɗarsa. Rigar da ya sanya daga ciki gajeren hannu ce, haka kuma wandonsa matsatstse ne. Duk surar jikinsa ta sadaukantaka ta fito fili. Wani dogon takalmin fata ne a ƙafarsa mai maɗaurin igiya. Haƙiƙa shigar da ya yi ta yi masa matuƙar kyau, domin dole ne idan 'yan mata suka gan shi su ƙyasa, saboda biyu ce ta haɗu, ga kyau ga kuma kyan shiga. Lokacin da Boka Zaurus ya ga shigar Zayyan, ya kwaso tulun guziri ya ɗora a kan raƙumi, sai ya dube shi ya yi murmushi, sannan ya ce, "Ya kai ɗana, ka yi sani cewa ka wahalar da kanka, domin ba sai mun ɗauki wani guziri ba a cikin wannan tafiya, saboda duk abin da muke da buƙata zan samar mana da shi. Yanzu dai kai da Lazaru maza ku sauke wannan guzuri ku zo mu tafi gidan sarki." Kafin ƙifta ido tuni Lazaru ya ɗauke guzurin ya mayar da komai inda aka ɗauko shi. Nan take Zayyan ya hau kan raƙuminsa, Lazaru ya riƙe masa akalar raƙumin, suka fara yin gaba, suka fice daga cikin gidan, suka ci gaba da tafiya, suka durfafi gidan sarautar Sarki Daryanu. Shi kuwa Boka Zaurus, lokacin da ya fito daga cikin gidan nasa ya rufe ƙofar gidan, sai ya karanta waɗansu ɗalasaman tsafi ya tofa wa gidan. Nan take gidan gaba ɗaya ya nutse zuwa cikin ƙarƙashin ƙasa, ya ɓace ɓat tamkar bai taɓa wanzuwa ba a wajen. Kawai sai Boka Zaurus ya yi murmushi ya juya bai ya bi su Zayyanu. Sai da su Zayyan suka yi nisa sosai suna kutsawa cikin gari, ba su ga Boka Zaurus ya riske su ba. Al'amarin da ya matuƙar baiwa Zayyanu mamaki kenan. Duk inda suka wuce sai kaga ana ta kallon su, musamman ma mata, wasu har juyowa suke suna kallonsa har suna yin tuntuɓe.
Abin haushi ma ya bashi, shi kaɗai ake gani, ba a ganin aljani Lazaru. Duk da cewa a kan raƙumi yake tafiya, sai ya gwammace ma a ƙasa yake tafiya bisa ƙafafunsa, saboda raƙumin baya sauri, gashi kuma na a rayuwar Zayyanu ya tsani ya ga ana kallonsa, sai ya ji ya tsargu kuma wani abu ya dabaibaye masa a rai. Abin da bai sani ba shine tsananin kyawunsa ne ya janyo mutane suke kallonsa, don ba ma mata ne kaɗai suke mamakin kyan nasa ba, hatta 'yan uwansa maza ma binsa suke yi da kallo, musamman ma da babu wanda ya san shi a garin, tamkar baƙo ne, saboda a duk ranar da ma za su je kasuwa shi da Boka Zaurus, yakan yi wata irin shiga ne ta babbar riga ya rufe fuskarsa da ita. Shi kansa bai san dalilin da ya sa Zaurus yake umartarsa da ya rufe fuskarsa ba duk sa'ad da suka shigo gari, sai a yanzu ne ya gane dalili, wato kallon da mutane za su yi masa ya tsarar da shi. Kwatsam sai Zayyan da aljani Lazaru suka hango Boka Zaurus a can gabansu a tsaye, yana mai ɗaga musu hannu bisa nuni su yi sauri su riske shi. In ba don sun san cewa lamari ne na tsafi ba, da sai su ce Boka Zaurus aljani ne ba mutum ba. Kai, ko aljani ma bai fi shi hatsabibanci ba. Nan dai su Zayyan suka ƙara sauri suka riski Zaurus, suka ci gaba da tafiya bisa mamaki. Wani gagarumin abin al'ajabi, suka ci gaba da bin su, ba su da niyyar komawa da baya. Al'amarin da ya yi matuƙar dugunzuma hankalin Zayyan kenan. Ya dubi mahaifinsa ya ce, "Ya kai Abbana, shin ba za ka taimaka mana ba mu ɓace wa waɗannan 'yan matan da suke bin mu ba? Ni kam na yi iya ƙoƙari wajen jarraba amfani da ƙarfin sihirin da ka koya mini domin su daina ganinmu, amma sihirin ya ƙi ya yi tasiri." Ko da jin wannan batu, sai Boka Zaurus ya ƙyalƙyale da dariya, sannan ya juyo ya kama akalar raƙumin Zayyan ya tsai da shi, su duka ukun suka tsaya cak, sannan ya dube shi ya ce, "Ya kai ɗana, ka yi sani cewa yau ne ranar farko da na bayyana ka a wannan birni namu. Hatta shi kansa Sarki Daryanu bai taɓa sanin cewa ina da ɗa ba, sai a yau zai sani. Da idanunka yanzu ka ga dalilin da ya sa nake ta ɓoye ka a cikin gidana tun daga ƙuruciyarka kawo izuwa girmanka. Tabbas za ka zamo saurayi mai tsananin farin jini a wajen dukkan budurwar da za ta yi arba da kai. Idan ban ɓoye ka ba, mata ne za su zama sanadin rabuwata da kai." Ko da gama faɗin haka, sai Boka Zaurus ya miƙa wa aljani Lazaru akalar raƙumin na Zayyan, ya karɓa, sannan ya juya suka ci gaba da tafiya zuwa fada. Duk inda suka wuce, da zarar mata sun ƙyalla ido sun ga Zayyan, sai kaga sun ajiye abin da suke, sun bi sauran tawagar da ke biye da su Zayyan ɗin. Abu dai kamar wasa, sai gashi mutane suna daɗa ƙaruwa, aka yi curko-curko a bayan su Zayyan, ana biye da su a baya. Kai ka ce rabin mutanen garin ne za su yi hijira. Sarki Daryanu da dakaru 1000 na tsaye a ƙofar fada, dakaru 1000 na Na bisa dawakai, kowannensu ɗauke da guzurinsa, sai ga su Zayyan sun shigo cikin gidan sarautar, mata na biye da su ɗu, al'amarin da ya matuƙar baiwa kowa mamaki kenan. Waziri Falzaru na tsaye a gefe ɗaya bisa dokinsa, ko da ya hango Zayyan suka haɗa idanu, sai ya ji zuciyarsa ta buga da ƙarfi sosai tamkar ya ga aljaninsa. Ko da dakaru masu tsaron gidan sarautar suka ga kamar gaba ɗaya 'yan matan garin ne suka biyo su Boka Zaurus kuma suna shirin shigowa cikin gidan sarautar, sai suka yi sauri suka tare su. Sai ga shi ana kokawa da 'yan mata suna ƙoƙarin shiga gidan sarautar da ƙarfin tsiya ana tura su baya. Nan fa 'yan matan suka fara fashewa da kuka saboda baƙin ciki an yanke musu kallon kyakkyawan saurayi Zayyan. Shi kansa Zayyan sai ya cika da tsananin mamaki yadda aka yi ya sami irin wannan farin jini na ban al'ajabi, domin tun a kan hanya 'yan matan suka rinƙa rugowa da gudu zuwa wajen raƙuminsa tamkar za su sace shi. Aljani Lazaru ne ya rinƙa maida su baya da ƙarfin iskar bakinsa ba tare da sun sani ba. Da isowar su Boka Zaurus gaban Sarki Dalyanu, sai suka sauko ƙasa suka zube suka kwashi gaisuwa. Sarki Dalyanu ya ƙura wa Zayyan idanu cikin tsananin mamaki, sannan ya dubi Zaurus ya ce, "A ina ka samo wannan kyakkyawan saurayin mai sace zuciyar 'yan mata?" Boka Zaurus ya yi murmushi ya ce, "Wannan shi ne Zayyan, ɗana guda ɗaya rak a faɗin duniyar nan." Ko da jin haka sai hankalin Sarki Dalyanu ya yi matuƙar dugunzuma, bai san sa'ad da ya saki kwagirin da ke hannunsa ba sakamakon tunowa da mugun mafarkin da ya yi a jiya da daddare. To, wane irin mugun mafarki Sarki Dalyanu ya yi? Wace irin baƙar wahala su Waziri za su sha a cikin wannan tafiyar? Wace budurwa ce za ta sami soyayyar Zayyanu? Shin Boka Durusar Fannad zai yarda da buƙatar su? Ku biyo mu a ci gaban wannan shirin namu. Allah kai dubun dubun salati ga shugaba jagaba Annabi Muhammadu. Mun gode.
Duk mai son littattafan yaƙi na Abdulaziz Sani Madakin Gini zai iya bibiyar mu akan YouTube channel ɗinmu mai suna Gidan Littafi TV, wadda take kawo muku littattafan yaƙi da labarurruka waɗanda suka shafi Kannywood da rayuwa da duk abin da ya shafi duniya. Sannan ku yi mana subscribing akan YouTube channel ɗin tamu mai suna Gidan Littafi TV, sannan ku yi mana liking, ku yi mana comment domin cin gyara ko ƙorafi ko yabawa, sannan ku yi mana sharing zuwa WhatsApp, Facebook da dai sauran social media. Allah kai dubin dubin salati ga shugaba jagaba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ka haska kabarin Annabi, ka dada da kabarin Annabi da turare mai tashin ƙamshi. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa atubu ilaik. Allah ka bar mu da Annabi, Allah ka sa mu ziyarci Annabi, Allah ka kashe mu muna ƙaunar Annabi. Wassalamu alaikum, sai an ji.